A dangane da yadda za a yi Bazoum, tun da dai wato Majalisar Turai ta takura, an ba da shawarwari da yawa inda ya kamata a yi da Bazoum a fitar da shi daga ƙasa. Kafin mu kawo muku, za mu so ku tura mana wannan bidiyon, saboda in kuka yi liking, to ita kuma YouTube za ta tura wa jama'a da yawa wanda za su ga wannan labarin. Kuma labari ne na ci gaban Nijar, kuma na san dai kana kishin Nijar za ka yi liking kuma za ka so wannan abu da za a faɗa. To dangane da wato Jamhuriyar Nijar ɗin, inda muka ga yanzu yau an ma shiga zanga-zanga a kan Bazoum ɗin a jihar Tawa, inda mun kawo muku wannan labari. Wannan bidiyo ne sukutun, idan baka gani ba je ka gan shi, yana ƙasan wannan bidiyon, inda muka nuna muku yadda aka yi zanga-zanga a ƙasar Tawa akan cewa matasa suka fito akan cewa lallai lallai kar a saki Bazoum. Wato talakawa sun goyi bayan Bazoum. To ba nan labarin ne yau ya kawo mu ba, wannan labarin ne ya kawo mu inda masana suka ba da shawarwari akan cewa lalle lalle saboda kar a sami wani mushkila ya kamata a fitar da Bazoum daga cikin Nijar, saboda Turawan nan ba za su bar shi ba ya zauna a cikin Nijar. Wani mai wayarwa da kai da matasa ne ya yi wannan ikirari akan cewa lallai lallai wannan abu ne wanda ya kamata shugabanni su tsaya su lura, saboda barin Bazoum a cikin Nijar haɗari ne babba, kuma za su jawo wa Nijar ɗin matsaloli, inda ya kawo da misalai aƙalla guda biyu. Ya ce ku duba ya aka yi a Burkina Faso, kaga ba su bar shi a cikin Burkina Faso ba, fitarwa suka yi da shi. Sannan kuma ya aka yi a wato ya aka yi da Mali, kaga Mali ma ba su bar shi a ƙasar ba. To wannan barin Bazoum a ƙasar zai barazana ce ga rayuwar 'yan Nijar, kuma barazana ce ga duk wani ma dai wanda yake zama a Nijar, da kuma barazana ga jami'an tsaro, saboda a kowane lokaci wayannan Turawan za su yi duk ma yadda za su yi su ga cewa sun kawo cikas wajajen ci gaba da ake ta samu a Nijar. Wato don haka shawarwari ne suke ta zuwa cewa lalle lalle a ɗauke shi daga Nijar ɗin dai, a fita da shi daga cikin ƙasa, ko ma dai ina ne, a samu wata ƙasa da za a yi yarjejeniya da ita akan cewa a riƙe shi ya je can ya zauna, inda wasu suke ganin cewa to ai shi wannan da yake ba da sharhi bai san komai ba a irin abubuwa, ya kamata kawai a bar shi, a bar Bazoum ɗin a Nijar ɗin, a dinga kula da shi. To kuma dai menene dai, Allah ya kyauta, Allah ya ba mu zaman lafiya, Nijar ɗin ta ci gaba, shine mu burin mu, da kuma yadda dai abubuwa suke gudana a wannan lokaci. Da AMD TV Hausa ce take kawo muku labarai domin ku san irin wacce da abubuwan ake toyawa. AMD TV Hausa ta kuce.